Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika shirin Tattaunawa shi ne da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki da dama da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wanda na saba jan ragama shirin. To a yau a cikin zauren namu na wannan rana a yau Talata, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi maulidi na bana, wato watan haihuwar fiyayyen halitta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kamar yadda muka sani muna cikin shi wannan wata na Rabiul Awwal, wanda aka saba gudanar da bukukuwa a sassan duniya baki ɗaya. To za mu kalli yadda bikin na bana zai kasance da kuma tsare-tsaren da ake da su, musamman a daidai wannan lokaci da ƙasar ke fuskantar matsaloli daban-daban da suka haɗa da matsalolin tsaro da na tattalin arziki, wanda kuma duk sadda aka ce za a yi taruwan jama'a to dole kuma sai an kalli waɗannan abubuwa guda biyu. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun samu wato bakuncin darakta a ɓangaren abin da ya shafi parade, wato parade and decoration, darakta na ƙasa na ita wannan wato First Aid Group na Fityanul Islam ta Najeriya ɗin baki ɗaya, wato Malam Ibrahim Shu'aibu Saddu, wanda ya saba shigowa wannan gida inda mukan tattauna wasu lokuta akan yadda ƙungiyar ta wato First Aid Group take tafiyar da aikace-aikacenta, wasu lokaci kuma akan mauludi. To bana ma ya sake shigowa inda za mu tattauna akan wato wannan maudu'i ɗin, amma kuma babu laifi mu shiga waɗansu ɓangarori na aikace-aikacen ita wannan runduna ta First Aid Group. To Malam Ibrahim Saddu, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka Malam Umar.
To madalla, kwana da yawa.
Wallahi alhamdulillah.
To madalla.
Gashi mun ƙara haɗuwa.
Eh, lallai kuwa, barka da shigowa wannan wata mai falala na Rabiu Awwal.
Alhamdulillah, muna taya yan uwa musulmi murna da samun kanmu a wannan wata.
To masha Allah, mun ji daɗi ma da muka ganka cikin ɗamara wanda masu kallon mu za su fahimci cewa wato shiri ya kankama kuma ba da wasa ake ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai wannan lokaci ne wanda wato duk wani ɗan agaji yanzu ne lokacin da zai ƙara zage damtse ya kuma ƙara mai da stokin ɗin shi saboda watan aiki ya kama.
Na'am, gaskiya ne.
Wanda wata ne wanda ba ma ɗaukansa da wasa. Wata ne wanda ake aiki ba dare ba rana. Wannan dalilin ya sa ni kaina na ga a wannan yanayin ya kamata in shigo wannan gida.
Gaskiya ne, to muna maka maraba.
Ina godiya.
Kafin mu shiga ɓangaren shirye-shiryenku na bana akan abin da ya shafi maulidi kamar yadda kuka saba, bari mu kalli ita wannan runduna. A kai ne babban jagora a ɓangaren abin da ya shafi fareti.
Haka ne.
Kafin mu shiga fareti ɗin, sau da yawa in aka ce First Aid Group za ka ga Fitiyanu mabambanta haka. Yawanci ire-irenmu in muka ga fararen farin kaya da blue ɗin baret wannan, to za mu ɗauka duka ɗaya ne. Kamar me ya bambanta ku da sauran wato rundunoni na First Aid na farin kaya ɗin?
Eh, alhamdulillahi, a mu ƙungiyar Fityanul Islam ƙungiya ce wanda kusan zan ce maka ita ce na farko a dukkan wasu ƙungiyoyi na ɗariƙar Tijjaniya, wanda Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass shi ne ya kafa wannan ƙungiya a Najeriya, kuma shi ya sa mata wannan suna na Fityanul Islam.
Da kansa.
Da kansa. Sannan bayan haka tafiya ta fara nisa, wasu daga cikinmu suka ware kansu dalilin wani personal interest nasu, suka kafa wata ƙungiya da ake ce mata Munazzabatul Fityanul Islam, wanda ita ce na biyu, wanda kuma muna da bambanci da su a ɓangaren uniform.
Oh, a ɓangaren uniform ɗin ma ana iya
Duka fari muke sawa, amma ɓangaren igiya da muke amfani da shi da kuma ɓangaren rank da muke amfani da shi akwai bambanci. Sannan muna da bambancin hula a sashen Hulunan da ake gudanar da sashin ofis na shari'a. Namu za ka ga muna amfani da jar hula, nasu kuma hulan ash colour ne, munazzaba kenan.
Eh, ruwan toka.
Yawwa, sannan Rank ɗinmu na Fitiyanu za ku gan shi yana da golden, su kuma nasu suna amfani da dalma.
muna ganin wannan.
To ɓangaren mu munazzaba kenan da Fitiyanu akwai bambanci. Bayan wannan, still a cikin munazzaban an ƙara samun foundation. Ita kuma foundation ita ma muna da bambanci da ita wajen sashen hula da kuma sashen rank da sashen igiya. Hatta takalmi nasu baki ne, namu kuma fari ne. Amma dukkansu mu ne uwa, mu ne uba, saboda mu ne ƙungiya na farko na sashen ɗariƙar Tijjaniya. Still bayan wannan akwai waɗanda suka ƙara fita, ba su wuce shekara 2 ba ma a cikinmu, wanda yanzu suka zama 'yan initiative. So duka kuma wannan bambance-bambancen yana zuwa ne bambancin ra'ayi ko kuma wata buƙatar kai da suke da shi wanda dokokin ƙungiya bai amince da shi ba. Idan kuma mutum ya ga dokan ƙungiyan ya masa tsanani, to sai ya ga ba zai iya bi ba, zai iya fita ya je ya kafa nashi, tunda dokar ƙasa ta ba shi dama.
sai ya kauce.
So mu kuma da muke asalin 'yan Fityanul Islam, ba damuwar mu ba ne ya zauna ko ya fita, wannan ba za mu iya hana sa ba, saboda a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da 'yancin yin haka. Wannan shine.
To akwai wata munasaba da take haɗa ku, tunda duka a ƙarƙashin ita wannan ɗariƙar Tijjaniya?
Ɗariƙa.
Akwai wata munasaba da take haɗa waɗannan ƙungiyoyin baya ga aikin haji?
Gaskiya ne wannan. Sosai. Sosai ma kuwa. Wato na farko, kamar sashen aikin haji da kai magana, muna haɗuwa gaba ɗaya da mu da su mu aiki tare.
Har ma da Izalatul Bidi'a?
Kwarai kuwa. Yanzu kaman Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna Kaduna, Izalatul Bidi'a Jos da sauran wasu ƙungiyoyi na ɗariƙa, dukkan muna haɗuwa iya mai aiki tare.
Haka ne.
Saboda first aid da ake magana, dukka first aid mu 'yan first aid ne. Sai dai bambance-bambancen sunan ƙungiya, amma duka aikinmu iri ɗaya ne. Aikinmu iri ɗaya ne.
To baya ga wannan magana haji, akwai wata munasaba da take haɗa dukkanin waɗannan yawa?
Sosai. Kaga kaman maulidin Shehu Ibrahim, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ake yi, yana haɗa mu maulidin ƙasa. So da yawa za ka ga a cikin kwamiti ma ana ɗauko mu shugabanni a haɗa mu gaba ɗaya mu yi aiki a ofis ɗaya, amma kowanne zai zama yana wakiltan unit ɗin shi. To muna haɗuwa a wurin maulidin ƙasa. Sannan wata irin wannan na Rabiu Awwal muna haɗuwa shi ma a wajen maulududduka. Akwai maulidin da za a iya yi na Abuja gaba ɗaya zai iya haɗa mu, akwai na Kaduna zai iya haɗa mu, akwai kuma maulidi da zai zama mu Fityanul Islam muka shirya, za mu gayyace su kuma za su zo. Su ma za su iya shirya nasu, za su gayyace mu, za mu je. Amma inda bambancin yake bai wuce wasu abubuwa na dressing da kuma dokokin constitution, kowace ƙungiya suna da bambanci a tsakaninsu.
Amma babu kamar wato irin tsamin dangantaka da ta kai ana jifan juna da maganganu, ba wannan kenan, tunda har za ku gayyace su, su ma za su gayyace?
Mafi akasari duka ba mu da wannan tsakaninmu, saboda gaba ɗayanmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Muna da shehunanmu ɗaya, muna da mazhabar mu duka iri ɗaya. Amma an sami wani bambanci ne ɗan kaɗan wanda bai bambanta mu a sashen addini ba. So wannan kuma ba mu da wani abu da zaka ji muna jifan juna da shi wanda ya yi saɓanin abin da ƙungiya ta tsara. Kowa yana da tsarin ƙungiyansa, amma wajen gudanar da aiki ba mu da matsalan da muke fuskanta a tsakaninmu.
Na. To mu je ga wannan ɓangare na fareti. Shi dama wannan hular blue ita ce kwamandan shi fareti yake sawa, ko dai ceremonial akwai yadda ake sa hular?
Eh, shi a tsari na ofis na parade, a lokuta da yawa kamar ni da nake leading din wannan ofis, zan iya shiga na ceremonial direct, amma dressing irin na wanda za a yi fareti ba da shi na zo nan gurin ba a yanzu.
Yawwa, to.
Yawa, ba da dressing din parade na zo ba.
Shi yasa nake so masu kallon mu su bambance yadda shiga take.
Ba da dressing din parade na zo ba. Akwai dressing na musamman wanda idan za a yi parade muke yi, saboda shi fareti ado ne ga duk wani mai sa uniform, ko unifofi na gwamnati ko na voluntary organization, duka za ka ga ana ado da parade.
Irin wannan naku kenan.
So parade yana da abubuwa da yawa da ake shirya masa na musamman a duk lokacin da za a yi shi.
Na musamman irin gashi ɗin nan da ake sawa haka saman hula.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ka taba zuwa, ina ga da irin wannan ɗamara.
Gaskiya ne, lalle na taba zuwa da shi. Ƙwarai.
Haka ne. To ya yanayin faretin yake kasancewa, musamman da yake kana wakiltar duka faɗin Najeriya ne?
Yaya rabe-raben shi fareti? Na san dai kowace jiha da kwamandanta da ko daraktanta wanda ake gudanar, amma yaya tsarin faretin yake?
Haka ne. To, shi tsari na parade, na farko dai parade duka ana kiran shi da suna ɗaya. Amma a lokacin da ake gudanar da shi yana da bambance-bambance masu yawa. Wanda a duk lokacin da kwamandoji suka haɗu na jiha, kowa yana buƙatar ya nuna bajintansa ne ya zama ya bambanta da na wani. Yanzu da za a koya musu, da za a kira kwamandoji na jihohin Najeriya gaba ɗaya a tara su a koya musu fareti. Wannan faretin da suka ɗauka iri ɗaya, bayan komawansu gida a jihohinsu, kowanne zai iya yi ma faret ɗin canji ko ƙari a ciki, saboda ana buƙatar ya zama akwai wani sabon salo da ya shigo fiye da wanda ya iya.
An ba shi wannan dama To. Eh, na gane.
Idan yanzu aka ce duka jihohin za su zo su yi fareti iri ɗaya, to menene bambanci a tsakaninsu? Babu.
Babu.
Amma bayan sun iya iri ɗaya, idan suka tafi akwai abin da muke kiran shi breakdown da ake yin sa a cikin parade. So a wannan wurin wasu zai iya sa yaran shi su yi step 15, wani zai iya ɗaukan 14, wani zai iya ɗaukan 12, wani ma 8. Saboda ko da yaushe yana buƙatar ya kawo wani idea nashi wanda ya bambanta da na mutane. Saboda ko lokacin competition akwai abubuwa da yawa da muke dubawa wanda shi zai sa a baka maki ya zama kafi dan uwanka samun maki. To wannan kowanne yana yin abinsa ne daidai da yanda ya fahimta da kuma yanda zai faɗaɗa abin don ya burge mutane.
To ake a tantance waɗanda za su iya fareti, saboda ita rundunar agaji tana da yawa.
Haka ne.
Kuma na tabbata ba kowa ne ake saka shi a cikin musamman ma fareti na musamman da akan yi dan wani biki kamar ko maulidi da makamantansu. Ya ake wajen tantance su 'yan agajin da suka cancanta su yi fareti ne?
To wannan muna da hanyoyi daban-daban. So da yawa yanzu duk wani ɗan agaji yana sha'awan ya ga kansa yana fareti. Idan yanzu muka zo muka zuba mutum 100, aka sa kwamanda ɗaya yana koya musu, a wannan lokacin za a iya koya musu na tsayin minti 30 ko awa 1 idan gajeren lokaci ne da mu. In kuma kam ne muka tara su musamman, in za mu kwana 7, to za mu iya ba su training gaba ɗayansu, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, na tsayin kwana 3. Idan muka ba su na kwana 3 nan, daga lokacin za a fara screening. In aka fara screening, za a iya neman level tsayi. In ya zama kuna da tsayi set ɗaya, za a iya tara ku a koya muku fareti iri ɗaya. Wanda suke bin ku za a koya musu fareti iri ɗaya. Mafi ƙanƙantan yara za a koya musu fareti iri ɗaya. To idan muna neman squad ɗaya ne, normal squad mutum 36 muke so. To cikin 36 nan sai mu ɗauki kamar mutum 46. In muka ɗauki mutum 46, akwai wuraren da ake tantancewa, wato fitan hannu, fitan ƙafa, da yanayin yadda mutum yake marching. To duka waɗannan, tunda muna da extra mutum 10, so wannan shi zai ba mu dama duk wanda ya zama ya faɗi sai a cire shi, duk wanda ya faɗi sai a cire shi.
Wato akwai wanda suke benci.
Yauwa, akwai wanda suke benci.
'Yan ƙwallo suke cewa.
Haka ne, kamar na yan ƙwallo akwai wanda suke benci. To wannan extran a ciki za mu gama tantance waɗanda suka dace a yi fareti da su. Sannan kowace jiha kuma haka take yi wajen tantance masu faretinta. Wannan shine hanyar da muke bi.
To kamar yanzu kai da sauran wato shugabannin sashenka na jihohi, ya ake yi wajen kamar sai ka taba wani aiki na ɗamara kamar ɗan sanda ko soja watakila kafin ka cancanci zama kwamandan fareti, ko wata baiwa ce dai in ka koye ta za ka cancanta ka jagoranci?
Duka hanya biyun nan muna amfani da su. So da yawa akwai sojojinmu da 'yan sanda wanda sun gama aiki sun yi ritaya. Bayan sun yi ritayan nan za su ga suna da raguwar lokaci da za su iya taimakon addini. Suna zuwa mai aiki tare da su. To su kansu suna taimakawa wajen yi ma yaran mu training, suna taimakawa sosai wajen yi ma memban mu training. To idan ya zama suna da lokaci da za su iya riƙe wannan ofis din, ana ba su. In kuma ba su da lokaci, to suna cikin wanda suke taimaka mana wajen tantance a cikin membobi waye cancanta a bashi ya zama kwamanda na jiha a sashin parade. So muna amfani da wannan hanyar.
To, masha Allah. Watakila zan koma cikin ita wannan runduna saboda akwai aikace-aikace da an kira ta First Aid. Watakila zai ƙara wayar da kan masu kallon mu a game da yanayin aikace-aikacen ku. Amma yanzu mu shiga abin da ya shafi wato wannan maudu'i na maulidin bana. Ya shirye-shirye suke a
Alhamdulillah, wato kamar kowace shekara lallai muna tashi tsaye sosai a kan shirye-shirye na aikin maulidi, wanda a bana ɗin nan ƙungiyarmu na Fitiyanu Islam of Nigeria sai da ta zama na musamman ga dukkan kwamandojinmu na Najeriya, ba ma na iya sashin parade ba. Aka yi taro na ƙara ma juna sani, wanda wannan taron mun yi shi a satin da ya wuce a jihar Katsina, wanda mun yi amfani da babban ɗakin taro na jihar Katsina. An yi lakcoci daban-daban domin ƙara wayar da kan jama'a da kuma ƙara zaburar da membobinmu wajen shirye-shiryen aiki na wannan wata na Rabi'u Awwal, wanda yanzu haka a dukkan faɗin ƙasan nan membobinmu sun bazama wajen ganin sun ƙara zaburar da 'yan uwansu memba da kuma shirye-shirye domin gudanar da ayyukanmu na wannan wata na Rabi'u Awwal, wanda watan yana zuwa mana da abubuwa daban-daban a wuraren taruka. Akwai hanyoyin da muke koya memba don su kare dukiyoyin jama'a da suka zo wannan wuri. Akwai hanyoyin da muke bi domin a kare lafiyan waɗanda suka zo wannan wuri. Haka kuma akwai hanyoyin da muke bi domin su kansu wanda suka zo gurin a faranta musu rai. So ayyuka ne mai yawa wanda muke zaburar da jama'anmu a kan shi, kuma shirye-shirye ya nisa.
To yaushe ne ake jin za a yi taron ƙasa ɗin gaba ɗaya nan a nan Abuja ku za ku gudanar da naku?
Na lalle a nan Abuja za mu yi.
Kamar wace rana kenan ko waɗanne
Wato kamar yadda aka saba duk shekara, shi watan Rabi'u Awwal tun daga ranar 1 ga wata ake fara maulidi. Amma akwai abin da muka saba da shi wanda gwamnatin ƙasa take mana, alhamdulillah, kuma muna mika godiya gare ta, wato shine hutu da take bamu na ranar 12 ga wata.
Ta ba da hutu,
Ranar 12 ga watan Rabi'u Awwal shine ranar da muka fi girmama ta fiye da kowace rana a wannan wata. To wannan rana na hutun 12 ga wata da gwamnati take bayarwa, mu ma muna da babban taro na maulidi wanda muka shirya gudanar da shi a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda still ni da nake tare da kai a yanzu, ni ne ma ciyaman na kwamitin shirye-shirye na wannan taro na 12 ga wata.
To, To a ina za a yi shi a nan Abuja?
Insha Allah. Za a yi wannan taro ne a babban hall na masallacin ƙasa.
Oh, na National
Na masallacin ƙasa da ke nan Abuja. A wannan babban hall, insha Allahu, tun ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 2 in Allah ya yarda za mu gudanar da wannan taro a gurin.
To yawanci an fi ganin tarukan maulidi a open place da ake cewa, kamar dandalin nan na parade ground. So wannan karon shine na farko da za a yi cikin hall, ko dama an saba yin irin wannan?
Wato akwai abubuwan da mu ƙungiyar Fityanul Islam muke dubawa. Na farko, ƙasarmu tana fama da barazanan tsaro. Na biyu, hanyoyin da muke amfani da su wajen gudanar da maulidi, muna buƙatar insha Allahu a kawo canji a ƙasar nan. Kamar yadda ake hawa hanya a tara jama'a da ababen hawa da ƙananan yara a tare hanya. Wasu lokutan za a iya ɗauko mara lafiya a mota zuwa asibiti, za a iya tarar da mu mun cika hanyar nan. Wasu lokutan wani makwabtanmu ne da muke zaune da su lafiya, wato Kiristoci, wanda shi ba ma a addinin Musulunci yake ba, shi ma yana da haƙƙi ya wuce da wannan hanya.
Haƙƙi da wannan hanyar.
To mun taru mun cika hanyan muna gudanar da wannan taro. To wannan dalilin mu ƙungiyar Fityanul Islam, tun da dama mu ne ƙungiya na farko a ɗariƙa, muka ga cewa ya kamata mu kawo canji akan wannan abin da ake yi. A maimakon wannan ranar 12 ga wata, kowane gari ya zama tunaninsu shine su hau hanya domin su rally. To muna so mu kawo sabon tsari wanda zai zama wannan ranar 12 ga watan a nemi babban fili ko kuma babban hall a je a gudanar da wannan taro na murna, ya fi mahimmanci fiye da a haukan hanya. So wannan dalilin ya sa muke ƙoƙarin kawo canji, wanda kuma mun yi shi a bara a wannan babban hall na masallacin ƙasa. Still ma bana za mu yi shi a wannan gurin insha Allah.
Na'am.
To kafin mu kutsa cikin shirye-shiryen da musamman har da wani tsari na dawaki da na ga ita wannan First Aid na yi, amma kafin nan bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da babban daraktan gudanar da fareti da kuma decoration na ita wannan ƙungiya ta First Aid Group na Fityanul Islam na ƙasa, wato Malam Ibrahim Shu'aibu Saddu. Muna kuma duba ne akan musamman dai shirye-shiryen maulidi na bana da abubuwan da suka bambanta ta banan da wasu da suka gabata, har ma kuma da wato aikace-aikacen ita wannan runduna ta First Aid. To yanzu lokacin da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ba daɗewa za mu yi ba, ga mu nan tafi, a dakace mu.